Assalamu alaikum. A yau za ku ji jita-jitan musayan 'yan wasa wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke zawarci da Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, da kuma makomar ɗan wasa Enzo Fernandez a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, da kuma shirin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan 'yan wasannin da suke zaman aro. Kana kuma wani ɗan wasa Barca za ta siyar tsakanin ɗan wasa Frenkie de Jong, Ronald Araujo da kuma ɗan wasa Jules Kounde. Amma kuma kafin mu shiga, dan Allah ka daure ka mana like, ka mana subscribe, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da muku sabon bidiyo. Mun gode, mun san za ku yi. Ba wai kawai barin Xavi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba, har ma da sauran ma'aikatansa, wanda ake tunanin kulob ɗin za ta iya kamawa da wuta ko kuma juyin juya hali. A bayyane yake wani abu na buƙatar canzawa tsakanin ma'aikatan 'yan wasan. An samu jita-jita mai ƙarfi cewa Barcelona za ta siyar da babban tauraro a wannan bazaran domin daidaita littafin sabar kakar wasa. Kuma sunan ɗan wasa Frenkie de Jong ya ci gaba da fitowa a fili. Tabbas za a samu tsabar kuɗi game da ficewar ɗan wasan nan, ko da yake mutumin za a iya yin jayayya cewa yana da muhimmanci a yadda yake taka leda a Barcelona. Maganar anan shine ba za ku san muhimmancin abin da kuke da shi ba har sai ya tafi ya bar ku. Na gaba kuma, ficewar ɗan wasa Ronald Araujo shine za a ambata tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Duk da cewa gaskiya ya tashi idan aka kwatanta da kakar wasa da ta gabata, har yanzu ya kasance shine mafi kyawun mai tsaron baya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda kuma a halin yanzu babu kamar shi. Sai dai kuma idan kulob ɗin ya yi matuƙar buƙatar wani adadin kuɗi don sakawa a cikin asusun ajiye kuɗi, to a nan ne ake tunanin za a iya sadaukar da ɗan wasa Araujo. Idan mai tsaron gida dole ne ya tafi, kuma shine wanda ya mu sanadin aka ci ƙwallaye 20 a wasanni 8 da aka buga a dukkanin gasan, to Jules Kounde shine ya kamata ya tattara kayansa. Kuma ta da batun cewa ana sa shi a baya na gefen hagu. Idan kai ƙwararre ne, ya kamata ka samar da matakin tsaro mafi girma fiye da yadda kake da shi a baya. A halin yanzu dai dan wasa yana da shekaru 22, kuma tabbas ana tunanin Barca za ta iya yin bankwana da shi. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United mai suna Erik ten Hag ya yaɗa ra'ayin shi wa manema labarai kan siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan mai suna Lautaro Martinez. Shugabannin Serie A dai, wato Inter Milan, na iya buƙatar siyar da wani muhimmin kadara don daidaita littafan wannan bazaran, in ji gidan jaridar nan Fichajes Spain. Dangane da tsaro, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United din da har ila yau ta sanya idanta kan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen biyu, Edmond Tapsoba da kuma Jeremy Frimpong.
An fahimci cewa Barcelona na iya siyar da ɗan wasa Andreas Christensen, Jules Kounde da kuma ɗan wasa Raphinha a yunkurin rage albashin ƙungiyar, in ji Marca Spain. Dan wasan tsakiyar Chelsea wato Enzo Fernandez ya bayyana a ƙarara cewa yana farin ciki a Chelsea, kuma rahotannin da suka bayyana cewa yana son barin Stamford Bridge ƙarya ne, in ji ESPNA. Shi ma ɗan wasa Frenkie de Jong na iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bayan da ƙungiyar ta masa yin sabon kwantiragi, amma a cikin wannan kwantiragin an bayyana cewa an rage wa ɗan wasan albashi. Manchester City bata bada fifiko kan siyan ɗan wasa Lucas Paqueta daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ba, amma kuma a shirye take domin ta biya kuɗi da kai kimamin euro miliyan 70 zuwa euro miliyan 59 domin cimma yarjejeniyar ɗan wasan, in ji Fichajes Spain. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na zawarcin ɗan wasa Martin de Ligt, wanda a halin yanzu ɗan wasan baya jin daɗin zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Sai dai kuma an bayyana cewa Manchester United ita ke kan gaba wajen siyan ɗan wasan idan har ya yanke shawarar barin Allianz Arena. An shaida a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool cewa za ta biya kuɗi da kai kimanin fam miliyan 50 zuwa fam miliyan 60 domin siyan Pedro Neto daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves.
A yayin da ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham za ta ƙara shirin kawo babban ɗan wasan gaba a bana, wanda fifiko na gaba a hali yanzu shine ɗan wasan gaban Brentford mai suna Ivan Toney. A yau an ba da bayani game da shirin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da dama. Wannan bayanin ya zo ne da safiyar Laraba daga gidan jaridar nan mai suna Marca.
Wanda ke nuni da sojojin Barcelona wanda suka kasance a zaman lamuni, wato loan, za a iya ba su dama don burgewa a Catalonia a kakar wasa mai zuwa. Dan wasan ƙasar Mexico mai suna Julian Araujo ya shafe kakar wasa ta bana a matsayin aro tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas, inda ya taka rawar gani akan hanyar zuwa wasanni 17 a gasar La Liga, wanda a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana neman sabon jini a hannun dama saboda rashin tabbas na makomar ɗan wasa Sergi Roberto da kuma ɗan wasa Joao Cancelo. A maimakon hakan, tabbas ana ganin Deco, wanda shine daraktan kula da wasannin ƙwallon ƙafa ta Barcelona, suna tunanin shigar da shi tawagan farko a kakar wasa mai zuwa. A gefe guda kuma, wani ɗan wasan baya wanda ba zai sake komawa sansanin babban birnin Catalonia ba a wannan bazaran shine ɗan wasa Sergio Dest. Har ila da yau yana jin daɗin kasancewa mai samun albarka daga Barcelona a halin yanzu. Dan wasan ƙasan Amurka ɗin dai, wato Sergio Dest, ana sa ran zai rantaba hannu kai tsaye tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV Eindhoven, wacce za su yi alfahari da zaɓin tsaye a matsayin ɗan wasan da ya je musu aro a wannan kakar wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma wannan shine abin da zai zo maraba ga ƙungiyar ta Barcelona, don sun daɗe suna yanke shawaran cewa ɗan wasa mai shekaru 23 baya cikin shirye-shiryen ƙungiyar na dogon lokaci.